Abin mamaki, babban baɗala a fili da kuma abubuwa irin na more rayuwa da wasu suke gudanarwa a rayuwarsu irin ta yau da kullum. Kalli wannan abin mamaki ka kuma ji irin yadda miji yake yi da matarsa a kowane irin lokaci da ya so. Matar Ahmadu, ba kya farin ciki da labarin ko? Ya ambata a cikin tasa zuciyar tana yi masa daɗaɗi. Shiru ta yi masa, ya sauke hannunsa kan waist ɗinta, ta ja baya ta soma fidda kayan jikinta. Biyo ta yayi ya taimaka mata ta ƙarasa cirewa, ya janwo towel babba ya rufa mata, ya ja hannunta zuwa bathroom. Tana tsaye ya kammala haɗa ruwan wanka, ya kalle ta cike da kulawa. "In yi miki ne?" Girgiza kai ta yi, bai ce komai ba, ya juya zai fice, ta kamo hannunsa, yana juyowa ta fada a jikinsa ya rungume ta. Sun jima a haka sannan ta janye jikinta, shi kuma ya fice fuskansa cike da annuri dan ya san ta sako kenan. Tana kwance saman gado, chat take ji, wato chatin take yi da aminiyarta Hajiya Hauwa'u, sai murmushi take saki sabida jin tsiyar da take yi mata, wai ba gani nan ba, ba gani nan ba a online za ta zama cikin jin daɗin ita 'yar daɗi miji. A hankali ya turo ƙofar ɗauke da sallama, amsawa ta yi tare da kulle data, ta tashi zaune, ya iso ya zauna gefenta tare da rungumota a jikinsa. "Menene damuwar mommy?" Mahmud da ta share hubbinta har sai da ya biyo ta. Dukan wasan da ta kai masa yakan damƙe hannunta yana gogawa a bad nasa. Dadin Hamid, inda son samu ne ka fita shirgin Mahmud, in ya ji uwar bari sai ya mai da hankali a karatun. Yi masa hakan tamkar ka raba shi da damar taɓarɓarewa ne. Ki yi haƙuri na cika alkawarin da na ɗauka, insha Allahu ba zai ba mu kunya ba, tunda kin ga ɗan uwansa shekaru na biyu kenan da kammala karatunsa, yanzu moriyarsa yake ci, kuma na tabbatar ganin hakan ne yake jefa shi cikin damuwa har yake son ya ga shi ma ya fita daga jami'a. Shikenan, Allah ya taimaka, amma in za a nema taimakon kada a tauye ɗiyan bayan Allah ƙwazansu a bashi. Insha Allahu ba zai yi hakan ba madam, ya furta cikin jan hanci da dariya ta yi. Gaskiya ne, sabida tauye ɗiyar talakawa ake yi daga ɗiyar masu kuɗi, ɗabi'ar da ya zo ya zama ruwan dare kenan yanzu a ko'ina a cikin jami'o'in ƙasar nan. Ba zan yarda a yi hakan ba. Bakinsa ya sauke a wuyarta, ya ta soma dariya. Dubet ya janyo ya rufe su ruf. Ina cike da tausayar maman da kuma diyarta, har na jin kamar in fita neman su, musamman yanzu da na ga muna kwance cikin bargo, su kuwa kila suna can a waje a bakin bola cikin sanyi. Aminatu, mu yi musu addu'a, Allah na tare da su insha Allahu. Allah za mu sa a gaba don shine ke maganin komai, ji kuma shine zai iya dawo mana da su cikakken, kuma ladanmu zai bamu. Allah ya amshi bakinka. Ta ce amin matar Ahmad. Sanyin subahi ya farko da ɗiyar ta nemi zamewa maman. Mamanta kankame ta ta yi, dole ta koma ta yi lamo. Sanyin subahi game da iskan ganyen bishiyar da ke kaɗawa suka ci gaba da ratsa jikin gaɓanta. Tsigan jikinta sai ya tashi yake yi, tana nan kwance jikin maman har haske ya wadaci gari, jama'a suka soma zirga-zirga, duk wanda ya zo wucewa sai ya dube su domin lamari ne na ba su taɓa gani a cikin unguwar su ba. Samuwar mahaukata don kallo.
'Yan kallo suka taru matuƙar yawa, za ka yi musu ka ba su sunar. Har a wannan lokaci maman barci take yi hankali kwance, duk wada hayaniyar ababen hawa da na jama'a bai sa ta motsa ba. "Mamana, ina jin yunwa, ki tashi in tafi bara ko zan samo abin da za mu ci," diyar ta ambata cikin kunnen mamanta. Motsawa ta yi kaɗan zuwa can kuma ta zabura ta hankaɗe diyar tata ta faɗi ƙasa. Laliban kwankwasonta ta soma yi cikin zare cikin zara idanu tamkar dai yadda ta yi jiya. "Me kike nema ne ya mamana?" Shiru ta yi kamar wacce take tunanin abin cewa. Tsawon lokaci tana haka, ganin ta koma halin da ta saba shiga lokuta da dama, sai diyar tata ta saki ajiyar zuciya ta ja hamdala, domin da ta kasance cikin iface-iface ko dariya gara ta koma kurma, domin hakan na ba ta daman sarrafa cikin sauƙi kuma tana saurin fahimtar abin da take so cikin sauƙi. Kama hannuwanta ta yi suka nufi bakin famfo wanda yake yana nan kusa da su yana kallon su. Yaran da suke ɗiban ruwa suna ganin su sun doso, suka dare da gudu. Robar su suka bari ta yi amfani da shi ta wanke ma maman nata fuskarta da kafafu da hannaye, sannan ita ma ta wanke nata ta ja hannunta suka bar wurin. Ba dai batun yin sallah domin ba iya shi ta yi ba, ko cikakken alwala ba ta iyawa balle karatun sallah. A haka take rayuwa, ba ta san komi ba sai ƙaunar mahaifiyarta. Wani wuri mai kama da kasuwa suka isa za su zauna da mamanta a jikin bishiyar mangwaro. Ta tallafi fuskanta da hannayenta biyu ta ce, "Mamana, ki jira na nan, yanzu zan dawo, ba zan daɗe ba." Da idon duna kawai maman take binta har ta miƙe ta nufi wata rumfa, ta samu gefe ta tsunguna ta yi shiru cikin raba idanu. "Me kike so yarinya?" Matar wurin ta tambaye ta. "Taimakon abinci nake nema in kai wa mamana." "Ina ne gidanku?" Yarinya ta ce, "Ba ma da gida." "A ina kuke kwana?" Ta ce, "Duk inda muka samu." "Buzaye ne ku?" "A'a, mama ta ce dai ba ta da lafiya, shine take kai mu bakin bola mu kwana a can ko kangon gini. Jiya dai a ƙasar ƙarƙashin bishiya tsamiya muka kwana, yunwa muke ji wallahi, cikinsa sai zafi yake min." Ta ƙarasa maganar cikin zubar da hawaye. Ku biyo mu cikin shiri na gaba don jin irin wannan abin tausayi da kuma abin kunya da wasu suke tafkawa a cikin rayuwansu. Abin da ya rage muku kaɗai ku danna subscribe, domin da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zai same ku har cikin wayoyinku.